Ya yi addini da kuɗin ko kar ya yi addini da kuɗin, in ya ga dama ya yi gini da kuɗin, in ya ga dama duk abin da ya ga dama, kuɗin da sun kusa ban kwana da kuɗin. Ko zai iya kashe su ko ba zai iya kashe su. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi ƙarancin al'umma na su ne suke iya haura shekara 70 a duniya. Mafi girman ni'ima da Allah ya ma mutum shine addini. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-Qur'an, fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka baiwa da falala da Allah ya musu na addinin musulunci, baiwa da falala da Allah ya musu na alkur'ani, falyafrahu. Allah ya ce kowa ya ji daɗi ya yi godiya. Sai ce huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi kan duk abin da da su tara. Addini yafi duk yawan 'ya'yanka, addini yafi maka dukiyarka, addini yafi maka numfashinka, addini yafi maka komai. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Hablullahi almatin shine igiyar da in ka riƙe, yadda na ganka ka gannin nan haka da mu yi ta rayuwa. Baran da zan ƙare, baran da za ka ƙare. Wannan mutuwan shekara 60, 70, 100 ɗin ita ce take ƙarewa. Idan wannan rayuwa ta ƙare, da mu tashi. Yadda ka ganni na gankan nan, da ka ci gaba da gani na in ci gaba da ganinka. Allah ya sa a cikin rahama ce har abada, baran da za ta ƙare. Wanda yake da hankali bai taɓa fifita rayuwar shekara 60, 70 ko 100 akan shekarun har abada ba. Ita lahira har abada ne. Ita lahira har abada ne. Duniya kuma duk jin daɗinta, tsanani ka shekara 100 kana jin daɗi. Lahira kuma har abada ne.